Wannan bishiyar dabinon da ke sama wanda na sa hotonta, akwai darasi mai girma da za mu iya ɗauka dangane da rayuwar wannan bishiyar dabino. Ɗan uwa, idan ka kalli wannan bishiyar dabino, za ka ganta ga ta nan ƙarama, koriya, gwanin ban sha'awa, ta faro rayuwarta a yanzu ba tare da kowace irin matsala ba. Amma abin lura shine nan da shekara 2, 3, 5 za ta fara fama da matsaloli, domin za ta buƙaci ta riƙa girma, tana ƙara tsayi, tana samun ci gaba. Amma community da take rayuwa a cikinsa ba zai taɓa ba ta dama ta girma ko kuma ta ƙara tsayi ba. Sai dai in tana so ta zauna lafiya a cikin wannan community, shine ta yarda ta haƙura ta ci gaba da zama a yanda take 'yar ƙanƙanuwan nan. In kuwa bata yarda ta ci gaba da zama a 'yar ƙarama ba kamar yadda take, to daga ƙarshe abin da zai zo ya faru da ita ƙila shine sai dai a sare ta, ya zama labarin ta ya ƙare. Don haka ɗan uwa, kai ma yanzu ka yi tunani inda za ka ɗauki darasi. Shin inda kake kasuwa ko kake aiki, shin waɗanda kake aiki tare da su a yanayin da kuke tafiyar da mu'amala, in ofis ne, in yaya ne, yanayin shin zai sahale maka ya baka dama, ko ya sahale ya baka dama ka samu ci gaba a rayuwarka, ka riƙa yin gaba, ko kuwa tsari ne da aka tsara shi ya tsaru akan ka tabbata a inda kake ba tare da samun kowane irin canji ba ko ci gaba? Shin a yanayin inda kake kasuwa ko kuma kake tafiyar da aiki, shin duk lokacin da ka buƙaci ci gaba ko ƙarin samun ci gaba ko girma, shin akwai wani rufi da kake samu a kanka wanda yake hana ka ƙara tsayi, ko kuwa kana samun abubuwa suna samun ci, kana samun ci gaba cikin abubuwa? Lallai in dai har ka samu akwai tarnaƙi, akwai yiwuwar ka ci gaba da tsayuwa a inda kake shekara da shekaru ba tare da samun canji ba ko ci gaba. Abin da za ka yi tunani a kai ka sani shine kai ba dabino ba ne ba, kana iya tashi daga nan wurin ka koma can. Don haka ka tashi ka yi gwagwarmaya, ka fafata, ka nema wa kanka mafita tun kafin lokaci ya ƙure. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.